Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Na yi matuƙar farin ciki da na zama wacce zan gabatar da Malama Zainab Jafar. Ba don komai ba, domin mu ɗaliban mahaifinta ne. Muna alfahari da wannan irin abubuwan da malam ya koyar da mu, wanda har gobe gashi nan mu ma har muna iya ɗan gutsirawa kaɗan mu ɗan koyar da wani abu ga al'umma. Abin alfahari na biyu shine dubi irin ginin da malam ya yi mata. Malama Zainab a ba alfahari mu ce alhamdulillah. Ba alfahari ba, sai dai gode wa ni'imar Allah. Samun mace irinta da irin ayyukan da take yi a ƙarancin shekarunta gaskiya ya kasance wani abu ne abin sha'awa kuma abin koyi. A ɗan taƙaice saboda lokaci da ya riga ya tafi, kowa ya riga ya san Malama Zainab tana gabatar da tafsirai musamman a masallacin Usman bin Affan. Tana gabatar da karatuttuka daban-daban, waɗansu a kafafen yada labarai irin kamar kafa ta rediyo, gidan talabijin, social media kuwa daman wannan gida ne. Ta maye mana gurbin rubuce-rubuce da waɗansu abubuwa da yawa saboda kewa da muke na irin abubuwan da zamani ya zo da shi, domin mu yi ƙoƙari mu yi su yadda ya dace. Bayan wannan akwai Zamzam Foundation da waɗansu ƙungiyoyi da ita malama ɗin take ciki, tana cikin shugabannin wannan ƙungiya, tana aiki tuƙuru ba dare ba rana. Malama Zainab tana Abuja, tana Kaduna, tana Kano, ba inda ba ta nan. Malamai ne waɗanda duk inda gayyata ta same su sai dai in wata gayyatar ta hana su zuwa. Alhamdulillah, gashi a yau ma Allah ya sanya mana albarka a cikin wannan taro, mun samu cewa ta samu dama. Gaskiya muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka a ɗan taƙaice, daman wai Bahaushe yana cewa kyan ɗa ya gaji ubansa ko? To masha Allah tabarakallah, mi mata kabbara dan Allah. Malama Zainab Ja'far, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Masu girma manyan baƙi na wannan taro mai albarka, na wannan gidauniya mai albarka ta Almutasaddiqun Charity Foundation, masu girma shugabannin wannan ƙungiya mai albarka, ‘yan uwana mata mahalarta taro, ‘ya'yana da ƙannena da suke a cikin wannan wuri, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika na yi farin ciki da samun kaina a wannan taro mai albarka, ba don komai ba sai don kasancewarsa ɗaya daga cikin irin abubuwan da al'umma take ƙishirwar irin rayuwar da muke ciki a yanzu. Kuma kasancewar irin waɗannan manya-manyan ayyuka su kasanto daga gurin 'yan uwana mata, to ni abu ne da duk so lokacin da na samu irin wannan gayyatar bana ƙasa a kuya gurin cewa ni ma in je in haɗu da su domin in samu wani rabo na alkhairin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da shi na irin waɗannan ayyuka masu albarka. Fatan da nake, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a wannan zama, ya sa yadda muka haɗu a gurin nan lafiya, Allah ya sa mu tashi lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya, ya kuma haɗa mu aljanna lafiya baki ɗaya. To an umarce ni da in yi magana a taƙaice akan abin da ya shafi falala da addinin Musulunci ya tanada na wanda ya jibinci lamarin maraya ko ya riƙi maraya ko ya kula da maraya. Wannan zai sa kaɗan mu ɗan koma mu gani wai in aka ce maraya a shari'ance to wa ake nufi da maraya. Malamai na yaren Larabci Da kuma malamai a yare na addinin Musulunci ba su sha bamban da nisa ba gurin fitar da ma'anar me ake nufi da maraya. A taƙaice, in aka ce na maraya ne, to ana nufin wannan yaro ne ƙarami wanda bai kai shekarun da alƙalami ya hau kansa ba, kuma ya rasa mahaifinsa a cikin wannan shekaru. An ce al-yutum a yaren Larabci ana nufin abu ya kasance shi shi kaɗai, ba yi da wani wanda ya jibince shi ko ya jingina a jikinsa. Shi sa aka kira maraya da al-yatim, saboda ya rasa wata katanga da yake a jingina a tare da ita, wadda za ta zamanto mishi wani sanadi da kariya da wani abu da zai dogara da shi a cikin rayuwarsa gurin abin da dukkanin ɗan adam yake buƙata a rayuwa. Shi kuwa idan aka ce kula da maraya, to ana nufin wannan ɗan da Allah ya ɗoro mishi wannan jarabawa, sai a samu wani ya zo ya yi ƙoƙarin cike mishi wannan gurbin da aka bar shi a ciki, wannan kamar rashi da za a ce ya same shi, ko kuma wani gibi da ya samu a rayuwar shi, sai a samu wani ko wata ko wasu su haɗa gwiwa su zo su ce, to bari mu cike wa wannan yaron wannan gurbi na abin da yake buƙata a cikin rayuwar shi, ko abin da yake buƙata a cikin jikin shi, ko wani abu wanda dai in aka tattara shi zai kasance kula ne da ɗan adam da ƙoƙarin bashi kariya. Da haka ne malamai suke cewa kula da maraya yana kasancewa nau'i biyu. Nau'i na farko shine a kula da shi akan abin da ido ka iya gani, bukatun rayuwa na yau da gobe, ci da sha da sutura da kuɗin makaranta da magani da inda zai zauna da wasu lalurori na rayuwar ɗan adam. Abinda kuma an ce ɗaya ɓangaren kula na abin da ya shafi ma'anawi, ɓangaren ma'ana, to tarbiyyantar da shi da kulawa da shi da bashi hanana da atf da dukkanin ɗan adam a irin wannan shekarun yake da buƙata. Da haka waɗannan su ne abubuwa da ko nau'i guda biyu na kula da maraya, wanda ɗayansu ba zai kore ɗaya ba, sai dai akan iya gani a zahiri a ce watakila na farkon ya fi zamantowa bisa lalura kuswa da abin da zai zamanto na zahiri, amma na batinin ma ko kuma abin da za a ce ido bai ganin shi kai tsaye, to lallai ɗan adam yana buƙatar shi a cikin rayuwar shi, musamman a cikin irin waɗannan shekarun. Kula da maraya abu ne mai matuƙar muhimmanci a shari'ar Musulunci. Addinin Musulunci addini ne da yake kira zuwa ga dukkanin wani abu wanda yake kyakkyawa, dukkanin wani abu wanda yake nuna yan uwantaka ta Musulunci. Alƙur'ani ya ce innamal mu'minuna ikhwa, haƙiƙa musulmi yan uwan juna ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa musulmi da musulmi dan uwansa kamar wani jiki ne wanda yake ganga guda ɗaya, ta yadda idan ɗayan ɓangaren ya taɓu, to ana sa ran shi ma ɗaya ɓangaren ya taɓu, saboda irin ƙauna da yan uwantaka da take a tsakani. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana ko ya ja hankalinmu zuwa ga cewa dukkanin wani wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce shi da wata musiba a rayuwa ko ta jarabawa, to ya kamata yan uwansa musulmi su taya shi da abin da zai samu sauƙi akan wannan ibtila'i da ya faɗa. To idan muka dawo ɓangaren maraya, za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada lada da nasara daban-daban da falala da yake azurta bayinsa waɗanda suka sa hannu a kula da maraya. Mafificiyar falala ita ce musahabatin Nabi sallallahu alaihi wasallama fil janna, makotaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a gidan aljanna. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi da wanda yake kula da maraya ya ɗauki nauyinsu kamar haka za su kasance a gidan aljanna. Mai ruwayar hadisin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna hannunsa manuniya da hannunsa na tsakiya, ma'ana kusancin ya kai kusancin da ake tunanin cewa za ka samu makotaka da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama a ranar gobe kiyama, wanda wannan kadai ya isa ya zaburar da al'umma izuwa ga kula da maraya domin kwaɗaituwa izuwa ga wannan babbar falala. Abu na gaba shine samun lada na sadaka da kuma zumunci. Wannan marayan in ya kasance ɗan uwa ne na jini, to kula da shi da bashi kariya da abin da yake buƙata lada ne guda biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna a cikin hadisi ingantacce inda yake nuna cewa sadaka idan za ka yi mawa wanda ba ɗan uwanka na jini ba sunanta sadaka, amma idan ka yi mawa ɗan uwanka na jini riɓi biyu ne, ga sadaka ga ladan zumunci. Da haka in kina da maraya a 'yan uwanki na jini waɗanda suke makusantanki, to ki sani cewa Allah ya baki damar da zaki samu lada riɓi biyu, domin zaki samu ladan zumunci kuma zaki samu ladan sadaka. Kula da maraya yana fito da Wata sura ta mujtama Islami, ma'ana society na musulmi, inda yake fito da asalin haƙiƙanin ƙauna da tausayi da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wa 'yan uwa musulmi da su gudanar a tsakaninsu, domin an nuna an ji kan wannan, an ji tausayin shi, an ga halin da yake ciki na buƙata, an zo an taimaka mishi da shi, wanda wannan zai sa wannan zuciyar maraya ta yi taushi, ya taso da tausayi da ƙaunar 'yan uwansa musulmi, domin ya san sanda yake buƙatar taimako ba a ƙyale shi an bar shi a cikin hali wanda yake na ha'ula'i, wanda watakila wannan yake ja su ya kai su zuwa ga fadawa na halaka ko lalacewar tarbiyya. Abu na gaba, kula da maraya yana nuna alama ce ga ma'abocin shi na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk abin da annabi ya kwadaitar da ayi, idan kika aikata kin nuna kina son shi. Soyayya ba ta cika sai da bin umarni. Da haka ana son annabi, to annabi ya kwadaitar da a kula da maraya. Kula da maraya hanya ce da take tsarkake miki dukiyarki, domin sadaka tana tsarkake dukiya kuma tana haɓaka ta, ta ƙara mata albarka a cikinta. Da haka duk sanda mutum yake yin sadaka, to ana sa ran cewa dukiyar shi za ta zamanto ta yauƙaƙa, za a samu albarka da haɓaka a cikin dukiyar shi. To musamman idan ya kasance wannan sadaka an yi ta ne ga maraya wanda yake buƙatar taimako a wannan shekaru. Da abu na gaba na fa'idojin da kula da maraya yake samarwa a cikin al'umma ko kuma akan wanda yake yi, akwai samun tsira daga azabar Allah ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa Alƙur'ani mai girma: falaqtaha mal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, yatiman za maqraba aw miskinan za maqraba. Manzo Allah sallallahu Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna a nan gurin cewa kula da maraya yana daga cikin abubuwa da zai tseratar da ma'abocinsa zuwa ga azaba ta wuta ranar gobe kiyama. Allah ya kiyashe mu. Wannan kaɗan kenan daga ciki irin falaloli da wanda ya kula da maraya ko kuma al'ummar da ta kula da maraya taka iya samu a cikin rayuwa. To idan muka kalli wannan sai mu ce, to ta wane fuskoki ne za a kula maraya, a ɗauki nauyin shi, da wani irin fuskoki ake yi? Fuska ta farko da malamai suka ambata shine ka ɗauki marayan nan cak ka riƙe shi a hannunka, ya zamanto dukkanin kulawarsa tana kanka, da ci da sha da gurin kwana da tufatarwa da makaranta da komai yana a gurinka, a wuyanka. Ka ɗauko shi ka sanya shi a cikin iyalanka, ka kula da shi kamar yadda kake kula da 'ya'yanka, wanda wannan shine mafi falala kuma mafi kamalar wajahin da mutum zai kula da maraya. Sura ta biyu ko fuska ta biyu da za a kula da maraya shine ka bar shi a gurin wanda yake kula da shi, sai ka ɗauki wani ɓangare na cikin rayuwarsa. Ta iya yiwuwa kuɗin makarantarsa, ta iya yiwuwa suturar da zai saka, ta iya yiwuwa lokaci zuwa lokaci za ka riƙa taimaka musu da abin da ya shafi abinci ko rashin lafiya ko wani abu makamancin haka, wanda wannan shine mataki na biyu ko daraja ta biyu ta kula da maraya. Mataki na uku shine kwatankwacin irin waɗannan foundations ɗin da ake samu, a samu wata gidauniya ko wata haɗaka da za a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe, wane ya kawo, wance ta kawo, su wane su kawo, a haɗa domin a ɗaukewa wani yanki na marayu wata buƙata daga cikin bukatoci na rayuwar ɗan adam. Abin da ya shafi ko makaranta ne kamar irin yadda ake yi a yanzu a wannan wuri, a'a, abin da ya shafi sutura ne da sallah za a basu, abin da ya shafi asibiti ne ko wani abu makamancin haka na cikin bukatu, wanda wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata al'umma a yanzu mu mayar da kai a kan shi, saboda duba da irin tsananin halin rayuwa da ake ciki da yadda al'amura suka yi zafi, rayuwa kullum ƙara tsada take yi. Kai ka ce za mu iya ɗaga baki mu ce me uban ma yaya ya cika, ballantana maraya. Da haka da waɗannan 'yan kalmomi nake kwaɗaitar da kaina da 'yan uwana da muke wannan wuri da ma waɗanda ba sa wannan wuri, cewa mu zabura gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu na dama na hali, kar mu raina shi, kar mu ƙanƙantar da shi, mu ɗauka cewa muna da damar da za mu samar da kyautayi ga waɗannan yara, mu sanya farin ciki a zukatansu, mu sanya taushi da ƙauna a cikin zuciyarsu, mu sa su su taso da ruhi na cewa lallai da suka rasa mahaifi to ba su rasa wata majingina ba, domin suna da tarin 'yan uwa musulmi da suka ɗauki sha'aninsu suka jibinci lamarinsu. Ina kwaɗaitar da 'yan uwana Da kar mu raina komai kankantar abin da za mu bayar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa a cikin hadisi ingantacce: "Ittaqun nara walau bi shiqqi tamra." Ka ji tsoron wuta koda da tsagin dabino ne. Ku duba ku ga kankanta irin ta tsagin dabino, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa mutum yayi ƙoƙarin kare kansa daga azabar wuta koda da wannan ne. Gwargwadon ikhlasinka, gwargwadon yadda Allah madaukakin sarki zai karɓi aikinka. Wallahu yudha'ifu liman yasha, yana rubanyawa ga wanda ya so. Da aka karki raina, ki bayar, domin irin waɗannan ƙungiyoyi suna buƙatar irin waɗannan tallafi domin a kai ga manufar da ake so a cimma ta sanya sanyi da biyan buƙata da nuna waɗannan yara ƙauna a cikin rayuwarsu. Da waɗannan 'yan kalmomi nake fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a wannan tafiya da ake yi a wannan ƙungiya. Allah ya yawaita mana ire-iren waɗannan ƙungiyoyi a cikin al'umma, ya ƙarfafe su akan ayyukan da suke yi, ya azurta mu da su baki ɗaya da ikhlasi da yi domin Allah a cikin irin dukkanin ayyukan da muke gudanarwa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.